Bara jirage uku ne suka yi hidimar alhazai daga Najeriya zuwa Saudiya. Don ƙoƙarin mu kaucewa duk wani abin da zai sa Alhaji ba a kai shi Makka da wuri ba ko bai dawo da wuri ba, bana sai muka ƙara jirgi guda. Maimakon uku suka zama jirage guda huɗu. Jiragen nan kowanne an ƙayyade masa adadin alhazan da ya ɗauka, an kuma gaya masa jihar da zai je ya ɗauki da iya ɗin da zai amfani da shi. To kuma yana daga cikin abubuwan da muka nannaga musu, muka zauna da su zama ban san adadinsa ba, akan muhimmancin a ɗaukan mana Alhaji akan lokaci, a dawo da shi kan lokaci, da muhimmancin yin mu'amala mai kyau da Alhaji. Wani bai saba ma zuwa birnin Kano ma, wani bai saba zuwa ba, balantana kuma za a ɗauke shi a kai shi birnin Makka. To yana da ƙarancin fahimtar abubuwa irin waɗannan. Bai kamata ka riƙa masa tsawa ba, ko ka riƙa kyararsa, ko ka riƙa masa mu'amala wanda shi ne arzikinka ba kai ne arzikinsa ba. Da babu shi da ba za ma ka zo, balantana ka so ka je Saudiya ba. Ni tun da na zo, babban niyyar da na shigo wannan aiki da ita shine ya za mu yi mu amsa sunanmu na hukumar jin daɗin alhazai. Kalmar jin daɗin alhazai tana nufin mu yi duk wani abin da zai muke tsammanin Alhaji zai ji daɗinsa, Alhaji zai farin ciki da shi, ya samu gabatar da ibadar da wato zai je Makka da Madina domin gabatar da ita cikin kwanciyar hankali da walwala da jin daɗi. To wannan su ne abubuwan da na sanya a gaba. Duk wani abin da nake tsammanin in an yi wa Alhaji zai ji daɗi, to shine mafi girman abin da na fara sawa a gaba da na shigo wannan aiki. Da farko ba zan ambaci abubuwa da suka faru a kwamishin ba, yadda su kansu ma'aikata ɗin za a samu jin daɗin zama tare, a yi aiki tare, ana farin ciki da juna. Duk abin da na san in na yi zai faranta musu, zai jawo ni kusa da su, ya jawo su kusa da ni, da mu ji daɗin tafiya tare. To mun yi domin mu share wa kanmu yadda za mu yi wannan aiki tare da jin daɗi. Alhamdulillahi, sai na ga meye abu na farko bayan wannan wanda za mu yi. To sai na lura da a bara dala tana kusan 1,100 kusan uku haka, amma ga yanda hajji ya kai wajen miliyan 8.5 ko kusan da 400 da wani abu. To sai na ga abu na farko da ya kamata mu yi, yaya za mu yi mu sama wa Alhaji sauƙi wajen yadda biyan kuɗin nan zai zama masa mai sauƙi. To sai muka fara tun daga masu jiragen sama, muka ta bibiyar su, muka yi ta tattauna da su akan yadda su ma za su rage abin da suke cajin alhajin nan. To za ka ga in ka lura da wasu suna kawo mana yadda mutanen Ghana suke biyan 1,700 ko da 600 su je ainihin wato Saudiya su dawo, alhali Ghana ta fi Legas nisa daga Saudiya. To duk waɗannan mun kalle su, amma mu a nan akwai 'yan haraje-haraje waɗanda ake bibiya, kamar su kansu abin nan ɗin, abin nan aviation, akwai agencies da dama, wato hukumomi da dama wajen guda huɗu ko biyar ƙarƙashin su, kowanne akwai cajin da take wa ainihin jirgi in zai ɗauki alhazai. To kaga wannan irin cajin in wata ƙasa ba ta yi, to dole ba zai abin nan ba. A taƙaice dai muka yi ta ƙoƙari tsakaninmu da su masu jiragen saman nan, suna mana kuka ta nan, suna mana kuka ta nan. To ba za mu manta da gaskiya wato mai kamfanin jirgin Air Peace ba, duk da ba musulmi ba ne, to ya yi mana abin da gaskiya ya taimake mu ƙwarai da gaske a wannan harka, domin shi ne farkon wanda ya ba mu benchmark, wato ainihin farashin ma da muka yi amfani da shi, muka jawo sauran masu kamfanin jiragen sama suka hau kan wannan farashin, saboda shi fi kowanne sauƙi. To wannan mun ji daɗi muka samu. In ka dunƙule wato ragin da muka samu guri guda gaba ɗaya, za ka ga wajen an samu ragin wajen dala 400, wato 399 da ɗan wasu abubuwa, kusan dala 400. Wannan ya taimake mu.
In ka lissafa kuɗin dala 400 za ka ga kuɗi ne mai yawa. To a ce kowane Alhaji an samu sauƙi irin wannan, wato kaga wani abu ne abin da zai faranta mana gabaki ɗaya. Sannan da muka tashi muka tafi can Saudiya, muka riƙa bibiyar su waɗanda suke mana hidima ta bawa alhazanmu abinci, ta bawa alhazanmu gidan kwana, ta bawa alhazanmu kula da alhazanmu a Arafat, a Muzdalifa, a Mina, wannan kwanaki 5 da ake yi in an tafi. Nan ma muka je muka zauna da su, muka dinga tattauna da su akan akwai buƙatar su sassauci akan abin da suke cajar alhazai. To nan ma kaga da muka zo wajen masu kula da alhazanmu a Arafat, a Muzdalifa da Mina, wannan gurin gaba ɗaya ana kiransa Mashair. Mashair, an ce kalmar Mashair tana nufin Mina, Muzdalifa, Arafat. To alhazanmu in sun fita wannan gurin kusan kwana 5, wato daga farko dai har ƙarshe haka za su yi a wannan. Suna buƙatar gurin kwanciya, suna buƙatar banɗaki, suna buƙatar abinci da sauran dai abubuwa na rayuwa a lokacin da suke wannan guri. To sai muka ga bara an caje su riyal 4,770. To muka ga lalle ya kamata a samu sassauci bana, a samu ragi. To nan muka zo muka yi bin su dai, a ƙarshe dai kowane Alhaji sai da muka samo masa ragin riyal 720. Maimakon 4,770 sai muka dawo zai biya 4,000 da riyal 50. Kaga an samu riyal 700. Muka zo maganar mota. Mota ɗin nan kala biyu ce. Akwai intercity, wato kamar wadda za ta ɗauko su daga Jidda ta kai su Madina, ko daga Madina ta kawo su Makka, daga Makka ta mai da su Madina, daga Makka ta mai da su airport inda su gida. To su wayannan akwai kuma motoci wanda suke ana kiransu taraddudiyya, wanda su kuma wannan su ne wanda za su ɗauko Alhaji daga Makka su kawo shi Mina, su kai shi Muzdalifa, su kai shi Arafat. Waɗannan su kuma suna tsari. To a tsarin motoci dai wanda yake wannan na farko ɗin, sai da muka samu Alhaji ragin, wato daga maimakon ya biya riyal 1,238, sai ya dawo zai biya riyal 935. Muka samu masa ragin 303, wato riyal 300 da riyal 3. Kowane Alhaji nan ma ya samu ragi. Madina su ma nan akwai nauyin su yana kan hukumar alhazai ta ƙasa ba ta jihohi ba. Wato abincin da zai ci a Madina da gurin da zai kwanta a Madina duk yana kanmu. To a iya accommodation kawai, iya abin da ya shafi wurin da zai kwanta, tunda ana biyan bed space ne. Wato in an biya wannan gado, to Alhaji zai kwanta ya kwana 4 a nan, ya tashi ya tafi Makka, wani kuma Alhaji ya zo ya kwanta. To za dole a samu gadajen da yawansu ya kai ga ba za a samu gosulo ba, wasu sun zo ba gurin za su kwanta. To aka samu gadaje dai wadatattu wanda kowane Alhaji zai sami wato sauƙi wajen in ya zo ya sami inda zai kwanta. To nan a bara an biya 5,000 5,000, wato riyal 5,000 5,000 akan kowane gado, wato wanda Alhaji zai zo kwanta. To da muka zo su da yake abubuwan nasu ya ɗan yi tsauri, mun buga mun buga dai, alhamdulillahi ba da babu dai gara ba daɗi, ba mu samu yadda muke so ba, amma kowane Alhaji a nan ma an samu masa ragi na riyal 200. Maimakon ya biya 5,000 sai ya dawo ya biya 4,800. To a taƙaice dai irin waɗannan rage-rage da muka riƙa samo alhazai, mun yi su ne da nufin jiyar da Alhaji daɗi da kuma rage masa wahala da samun damar ya samu rarar wani abin da zai yi wata hidima da shi. To wannan Allah ya taimake mu a projektin da muka yi na Alhaji 50,000, sai muka ga mun samu ragi na biliyan, ba wai miliyan ba, biliyan 54 wanda aka samu ragi. Da ba a samu wannan ragin ba, dole sai hajin nan ya kai wajen miliyan 12 ko 11 da wani abu. Amma sakamakon wannan rage-rage da aka samu, sai gashi ya dawo ƙasa da miliyan 9. Hatta Lagos da tafi ko ina kusa, kaga miliyan 8 ne da ɗigo bakwai. Duka sakamakon wannan wato kai kawo da aka yi don samuwa Alhaji sauƙi. To wannan yana daga cikin gaskiya ni abin da na yi matuƙar farin cikin faruwarsa, domin gurina ya cika. Gurina ya cika cewar ina son in samo Alhaji sauƙi, to na samo masa sauƙin. Na biyu, shi ma dai a ƙoƙarin da muke na jiyar da Alhaji daɗi. Alhamdulillahi, Na zauna a Saudiya, na yi karatu a Saudiya, kuma na yi aiki a ma'aikatar wato da ake buga wannan ƙur'anai da ake kawo daga Saudiya. Na yi aiki a gurin nan. To na ɗan sassaba da mutane. Sannan tun ina ɗan aji biyu a Saudiya aka naɗa ni liman a ɗaya daga cikin masallatan cikin garin Madina. Kuma liman ɗin nan, masallacin nan sai ya zama na shine masallacin kwamishinan 'yan sanda na yankin Madina. Ni nake jagoranta sallah a gurin. To wannan ma ya sa an daɗa sabawa da mutane, an yi mu'amala mai kyau, an rabu lafiya. To na ci moriyar wannan a lokacin da muka zo ɗin nan. Manyan-manyan mutane muka zauna, suka cewa to su ma za su ba da gudunmawa. Za su ba da gudunmawa wadda ta shafi abincin da ba a ba wa alhazai, su za su zo su bayar. Za su je na farko lokacin da muke zaman Mina, sun yi alkawarin za su kawo firij firij manya-manya wanda za su cika da ruwan sha da lemuna da sauran abubuwan da ake sawa su sanyi don Alhaji ya sha ya abin nan. Sannan za su zo da irin su dabino, don ba za a bari su kawo abinci ba sai idan sun biyo ta tsarin da ake bi. Dan kana da kuɗi ba za ka zo kawai ka daho abinci ka zo ka raba alhazai ba. Sai ka je kicin ɗin da aka amince a ci abincin wannan kicin ɗin. To ka je can kicin ɗin su daho maka abinci, nan ka iya shigowa ka ba alhazai wannan abincin nan, kar wani ya amfani da wannan damar ya zo ya ba da abincin da zai zama matsala ga maniyata.
To a kalla, zuwa yanzu hukumomin, wato hukumomi a Saudiya, kamar gurbin alhazai nawa suka ba ku? Kuma zuwa wannan lokaci kamar a iya cewa a Najeriya an iya cike wannan gurbin ko kuma an samu ragi?
To gurbi an ba mu gurbin Alhaji, an yadda mu kawo Alhaji guda 95,000. Alhaji 95,000. To amma kamar yadda kuka sani, mun kasa kanmu gida biyu. Akwai alhazai wanda hukumar alhazai ta ƙasa take ɗauka ta kai su. Akwai kuma alhazai wanda suke biyo wato kamfanoni na masu traveling agencies, wato kamar masu wanda ake kira jirgin yawo, wanda su galibi za ka ga ba sa wuce sati 2 ko ƙasa da haka ma ko kusan haka dai, su je su gama komai da komai su dawo. To waɗannan sai muka ba su mutum 20,000. Ku yi ƙoƙari ku kawo mutum 20,000. Saboda ita hukumar Saudiya ta ce ba ta yadda mu kawo irin waɗannan kamfanonin sama da guda 10 ba. Waɗannan kamfanoni na tour operators kada su wuce kamfani 10. To sai muka samu kamfani 10 suka muka kaman su ne leading wato kamfani ɗin. A ƙarƙashin kowanne kuma wanda bai samu ya zama ɗaya daga cikin wannan 10 ba, wani za ka ga mutum 20 sun shiga ƙarƙashinsa, wani mutum sama da 20, wani kowanne da gwargwadon yadda ya samu wanda ya ɗebo. Amma dai wanda za a ga fuskar su, a yi magana da su, a ga sunansu, kamfani 10 ne kawai. Ƙarƙashin kowanne kuma akwai wani adadi na irin masu wannan harkar wanda suka rabu da shi, wanda ko menene a ƙarƙashin za su riƙa yi, da sunansu za su riƙa yi. To wayannan mun ba su Alhaji 20,000. Mu mun ɗauka wa kanmu 75,000. To alhamdulillah, zuwa yanzu da nake maganan nan, mun tabbatar da mun yi secure ɗin, wato mun tanadi gurin Alhaji 52,000. 52,000. Akwai yiwuwar ya faɗaɗa tunda mun samu damar za a ɗan buɗa a ci gaba da ainihin wato karɓar kuɗaɗen alhazai har zuwa lokacin da za a ce an rufe. Amma dai ka yi booking ɗin gurin da, don sai ka yi booking ɗin gurin da za ka kai alhajin. To in ka yi booking, to ba dama ka ƙara ko da guda ɗaya daga abin da ka riga ka yi booking. Amma in ka riga ka yi booking ɗin, za ka ci gaba da karɓar kuɗaɗen alhazan in dai ba za ka wuce wannan adadin da ka riga ka ainihin booking ɗin wuraren da za ka sama musu Arafat da sauran gurare a Madina da sauransu ba. To zuwa yanzu za mu iya cewa muna da ainihin wato guri na mutum 52,000 zuwa yanzu. To bara kaga in ka duba gaba ɗaya bara ai mutum 51,000 ne ma suka je suka yi aikin hajji bara. To amma bana su kansu wayannan har zuwa lokacin da na zo, kusan sun yi rijistar sama da mutum 16,000 daga cikin 20,000 ɗin da aka ba su. To kaga in ka duba wannan zaka ga muna dosar akwai yiwuwar mu haura, mu kai 70 ko mu haura 70 ma a wannan shekara. Amma dai ga dukkan alamu ba za mu iya cike gaba ɗayan abin nan ɗin kuɗaɗen da aka bamu ba.
Prof, irin waɗannan nasarori abubuwa ne da ya kamata al'ummar Najeriya su sani, musamman alhazai. Amma watakila sukan fassara yadda kuɗin aikin hajjin na bana yake da cewar duk da haka kamar ba su ga wani sauƙi ba, musamman a ce ya kai miliyan 8 da 'yan kai.
Gaskiya ne.
Wane jawabi za a yi na nusantar da su dalilin da ya sa kuɗin suka kai haka, a naira kenan, wanda kuma inda ba don wancan ayyukan da kuka yi ba, wataƙila da ya zarta haka?
Haka ne. Gaskiya ne. To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, in ka duba bara lokacin da aka yi aikin haji, dala tana 1,300 da wani abu, bata wuce dai 400 ba. Bana tana 1,600 lokacin da muka yi bajetin ɗin abin da Alhaji kowane Alhaji zai biya. Kaga ko ba komai an samu ƙari akan yadda dala take, kuma duk abubuwan nan da ita ake yin ƙiyasi. Saboda haka nan, ko da yake dai mun yi ƙoƙari mun cimma matsaya da mu da masu jiragen saman nan, yanzu za a dawo yin mu'amala da naira a maimakon mu'amala da dola. To amma dai ita dolar da ita za a kiyasin, to naira nawa kenan? Misali a nan Kano, ko in ce arewa ta yamma da kuma arewa ta tsakiya, za a biya wato miliyan 8 da naira 400,000 da yan kai. To wannan dala miliyan 8 da kiyastawa aka yi, wato akan abin da za a biya. Jirgi kawai za a biya 1,800, dala 1,800 shine kuɗin jirgi. To nawa zai kama a naira shine za a yi wato kiyasi a yi a biya. To wayannan abubuwan da muka samu suna daga cikin abubuwan da suka jawo wannan farashi ya kai a yanda yake a yanzu. A gaskiyar magana, kamar yadda ka faɗa, da ba a yi wani ƙoƙari ba, da ba a yi wannan jajircewar an kai an kawo an tattauna, Allah ya taimaka an samu wani ragin ba. To a yadda muka kalla, babu shakka hajin bana sai ya haura naira miliyan 10 ko 11 da wani abu ko makila 12. Amma dai sakamakon wannan abin Allah ya taimaka aka samu ragin da na gaya maka, wanda ya jawo aka sami wannan sassaucin. To duk wanda ya kalli abin da aka yi bara da farashin dola bara, amma duk da haka nan baran ya haura miliyan 8. In ka kalli bara waccan, an biya aikin haji miliyan 2.5. Da shekara ta zagayo, wato ina nufin 2023, da shekara ta zagayo 2024 sai ya koma miliyan 8 kusan da rabi, miliyan 6 ta ƙaru. To a ce kuma bana an yi, mu a nan ɓangaren abin da ya ƙaru naira 200,000 a inda miliyan 6 ta ƙaru. Dole ka gane cewar lalle ba dan aikin da aka yi ba, to wata miliyan 6 za ta iya ƙaruwa daga abin da aka biya bara. Wanda in an samu haka nan, kaga Allah kaɗai ya san abin da za a yi. Amma a ce sakamakon ƙoƙarin da Allah ya taimaka aka yi, an sami ragi irin wannan, babu shakka abu ne da nake ganin mu dai mun iya ƙoƙarinmu kuma muna ganin mun yi abin da ya dace. Amma cewar har yanzu kuma, har yanzu ba mu fidda ran kuɗin zai ragu ba. Har yanzu muna sa rai kuɗin da alhazai za su biya, muna sa ran zai ragu. Ta ina zai ragu? Akwai caji da ake mana a CBN. Duk wanda ya biya kuɗin haji sai an cire 2% na wato service charge daga CBN. Don in maka misali ka gane, wato ko in yi wa jama'a misali su gane, bara mai girma shugaban ƙasa, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ba da taimako na biliyan 90 na naira, naira biliyan 90. Wannan kuɗin da muka saka biliyan 90, ko da aka saka mana biliyan 90, to sai da aka cire naira miliyan 1,700 a cikin biliyan 90, 1.7 billion aka cira a matsayin service charge. To idan an a cikin wannan an cira, idan da kuɗin ya kai biliyan 500, kaga abin da za a caja wajen biliyan 20 da wani abu. To wannan ma mun rubuta muna roƙon a cire mana wannan cajin, wanda in an cire mana, to in Allah ya taimaka yanzu mun rubuta ko muna kyakkyawan zaton za a saurare mu ta hanyar da ya kamata mu bi, mun bi kuma inda ya kamata mu rubuta takarda mu rubuta, mun sanar da shugabanninmu kuma sun shige mana gaba, suna ta bakin ƙoƙari su ga an samu wannan. Ban ce an samu ba zuwa yanzu, amma dai muna kyakkyawan zaton in Allah ya da za a samu. In an samu wannan 2% 2% da kowane Alhaji ya biya, ana gama hajji za mu ce ga kuɗinka, a dawo masa da kayansa a bashi, an kuma samun rage. Akwai caje-caje wanda na ambata, kamfanoni da ke ƙarƙashin ko hukumomi da ke ƙarƙashin aviation, wato hukumar jiragen sama. To akwai irin su Nama, akwai irin su Panam, akwai irin su wane ne, guda dai biyar suna nan ko huɗu. To kowanne akwai cajin da yake yi. Shi ma wannan cajin mun nemi a ɗage, kuma wannan cajin da ba a yi wa wasu ƙasashe kamar irin su Ghana shi ya jawo abin da suke biya bai kai namu ba. To idan Allah ya taimake mu wannan ma muka samu, muna sa ran shi ma kuɗin zai sake dawowa a jihun Alhaji, a mayar masa da kayansa bayan an gama aikin haji. Sannan akwai roƙo da muka yi na musamman a yadda a ba mu dala a farashin gwamnati tun daga CBN. Shi ma in muka samu wannan, kaga an sami wani ƙarin sauƙi. To waɗannan abubuwan guda uku da muka sa a gaba yanzu muke ta ƙoƙarin samo Alhaji abin da zai ji daɗi, a daɗa rage masa. In Allah ya taimake mu muka yi nasara, duk kuɗin da aka rage ɗin nan za a mayar da Alhaji, ko kwabansa ba zai ciwon kai ba. Amma yanzu tunda ba a ce an rage mana ba, dole mu karɓi wannan kuɗin daga wajen Alhaji da wannan caje-caje za a yi masa. In Allah ya taimaka an masa, shikenan mu dawo masa da kuɗinsa. In ba a yi ba kuma shikenan, dama ya riga ya biya. To wani abu da kafin ki tambaya, wani abu da na ɗauko nake son magana shine sakamakon mutane haka da aka ɗan sani a can Saudiya, to sai muka samu wasu bayan Allah mawadata. Tunda Alhaji ana bashi abinci da safe ne, a bashi abinci da daddare, amma da rana ya je ta kansa, kowa ya saya wa kansa abinci. To da ranan sai muka ce to wannan ma ya kamata mu yi amfani da damar mu da ɗan sane da muke da ita tsakaninmu da mutanen can. Muka kuma yi sa'a muka samu suka amince, su a shirinsu ma sun shirya abinci na mutum 95,000. Kullum ta Allah za su yi abinci su bayar, kuma abinci na alfarma. A yanzu haka akwai mata da muka riga muka ɗauka da izininsu, su za su yi musu biza, su za su biya musu tiket, su za su ba su albashi, su za su ba su gurin kwana. Aikin matan nan ƙwararru mun ɗauko daga ɓangaren Yarabawa domin su suka fi sanin irin abincin da 'yan uwan suka fi ɗanɗanon da suka fi so. Mun ɗauko daga yankin Borno domin su suka fi sanin irin ɗanɗanon mutanen yankinsu. Mun ɗauko daga nan yankin mu nan, in ka ɗauka Katsina, Kano, Kaduna, kusan ɗanɗanon mu iri ɗaya ne. Mun ɗauki mata guda 40, maza guda 20, waɗanda kowannensu akwai aikin da za su yi a kicin. Su kuma aikinsu kawai su zo su gwada yanda ya kamata a dafa ɗan Najeriya abinci, a yi masa abincin da zai ji ɗanɗanonsa ya ji daɗi, tunda mu so muke mu zama a kuma jin daɗin alhazai. To ya za a yi dafa masa abincinsa ya ji daɗi? Saboda haka mun tanadi irin wannan, sun yadda za su yi wannan abinci fi sabilillahi su bayar kyauta. To wannan mun yi ne ba dan wai alhajin mu baya da abin da zai ci abinci ba, dan guzurin da ake bayarwa duka $500 ne. To akwai buƙatar ka taimaka wa Alhaji $500, kowannen mai ya sani kwana kusan 30 ko 30 da wani abu da $500 a ciki zai yanka, zai sayi rago ya yanka, a ciki zai ci abinci, a ciki zai ɗan yi yawa 'ya'yansa da iyalinsa ya tsaraba da sauran ɗawainiya. To sai muke kallon in ya samu wani agaji da ya rage masa wato ɗawainiyar, a fahimtar mu wato zai ainihin wato ji daɗi, kuma zai yi wa ƙasarsa addu'a, zai wa shugabanninsa addu'a, mu kuma ba zai yi fushi a kanmu ba saboda ainihin mun samu masa hanya ta sauƙi. To wannan yana daga cikin abin da shi ma muka tanada domin sauƙaƙa wa ainihin wato alhazanmu. To sai ya tambaye da malama ta ce za ta yi.
Kamar alal misali batun jigilar alhazai, ka san ba abin da Alhaji yake so daga an kammala aikin haji a ce ya dawo gida. Ya fi kowa shauƙin tafiya kuma kowa shauƙin dawowa.
Haka ne.
A wani tabbaci kuke da shi tsakaninku da kamfanonin jiragen sama za a ɗebi alhazan nan akan lokaci, tunda suna shauƙin tafiya, kuma a dawo da su akan lokaci? Na biyu, babu wanda ya kai Alhaji tsaraba da ɗibo kaya a zo airport a ta ƙwace kwacen kaya. Nan ma wani wayar da kai kuka shirya, kuma wani tanadi kuka yi na kilo akwati? Wani lokacin ana kuka ai yi mun kaɗan kaya maka gama tana ta ihu a airport. Ya aka yi da wannan? Idan muka ɗora wannan to shikenan to mu je.
To alhamdulillahi, kamar yadda ka sani ko dukkaninmu nan muka sani, bara jirage uku ne suka yi hidimar alhazai daga Najeriya zuwa Saudiya. Don ƙoƙarin mu kaucewa duk wani abin da zai sa Alhaji ba a kai shi Maka da wuri ba ko bai dawo da wuri ba, bana sai muka ƙara jirgi guda. Maimakon uku suka zama jirage guda huɗu. Jiragen nan kowanne an ƙayyade masa adadin alhazan da ya ɗauka, an kuma gaya masa jihar da zai je ya ɗauki da iya ɗin da zai amfani da shi. To kuma Yana daga cikin abubuwan da muka nannaga musu, muka zauna da su zama ban san adadinsa ba, akan muhimmancin a ɗaukan mana Alhaji akan lokaci, a dawo da shi kan lokaci, da muhimmancin yin mu'amala mai kyau da Alhaji. Wani bai saba ma zuwa birnin Kano ma, wani bai saba zuwa ba, balantana kuma za a ɗauke shi a kai shi birnin Makka. To yana da ƙarancin fahimtar abubuwa irin waɗannan. Bai kamata ka riƙa masa tsawa ba, ko ka riƙa kyararsa, ko ka riƙa masa mu'amala wanda shi ne arzikinka ba kai ne arzikinsa ba. Da babu shi da ba za ma ka zo, balantana ka so ka je Saudiya ba. To gaskiyar magana, mun jawo hankalinsu, mun zauna da su, an yi tattaunawa mai tsawo akan wannan domin Alhaji ya tafi cikin farin ciki, ya dawo cikin fari. To shirin da muka yi na tanar jirage guda huɗu maimakon uku, gaskiyar magana muna ganin a tunaninmu zai taimaka wajen wato alhazai su je akan lokaci kuma su dawo akan lokaci. Sai maganar da aka yi ta maganar yadda ake fama, wannan kuma ɗabi'a ce tamu. Za ka ga wata mace ta yi goyo, ka ganta ta ɗauko nan hannun da kaya, nan da kaya, kanta ma da kaya, a zo a yi ta fama, wanda wannan sai da ya tilasta mana wato ɗaukan wani service provider wanda za a biya shi kuɗi ya zo ya screening ɗin kayan nan da ake buƙata wanda za a riƙe a hannu, kada ya wuce kilo 8, kada ya kai kilo 10, kada ya wuce kilo 8. To idan ka zo kai kuma da kilo 20 ko kilo 20 da wani abu, ga goyo an yi, ga hannu wannan ya riƙe, ga wannan ya riƙe, ga kaya ya ɗauko. To wannan abun yana daga cikin abin da lokacin da muka tattauna da wasu kamfanonin jiragen sama, musamman Flynas, wato da yake shi jirgi ne ba na Najeriya ba. Na je har ofishinsu na same su, yaya za a yi su ruguzo mana da kuɗi? Suka ce idan za ku ba mu timetable tabbatacce, to wannan ragin ma da kuke nema wai mu rage muku zuwa $1,800, wallahi za mu yi ƙasa da farashin ma, za mu yi ƙasa da shi in dai za ku ba mu timetable tabbatacce. Abu biyu kawai muke so ku yi mana, da me da me? Na farko, ku ba mu timetable tabbatacce, ma'ana in muka zo ka kawo jirgi misali Kano, kuma jirgin nan mun zo akan zai tashi ƙarfe kaza, ƙarfe kaza yana yi mu tashi. To amma mun zo mun zauna awa 3, awa 4, awa 5, a ce alhazan ba su zo ba, ba a gama ainihin wato tsara fasfunansu ba, wasu ba su shirya ba, a zauna jirgi. Kuma shi jirgi kowace awa ɗaya a kuɗi yake, kowace awa ɗaya a kuɗi yake. To in yayi wannan awoyin bai abin nan ba, schedule ɗinsa da zai je sauka a iya da zai koma na Jidda ya lalace, ya karye, domin an tsara zai zo ya sauka a lokaci kaza, to nan an ƙara masa awa 3 ko awa 2 kafin wannan lokacin. To in ya je sai an yi ta aiki na technical abubuwa kafin a sama masa, tunda ba zai zo ya sauka ba ne yadda ya ga dama. Suka ce in za ku tsara mana mu zo a lokaci, za mu tashi ƙarfe 10, ƙarfe 10 tana yi mu tashi. To in dai za ku yi mana wannan, ba mu da matsala. Na biyu, waɗannan masu ɗauko kaya, mu zo mu yi awa 2, awa 3 ana ta faran wannan a ƙwace, a wannan a ƙwace, a sai an daidaita, dole sai adadin abin da ake so ya samu. To wannan inda za ku yi mana wannan, to mu kun rage mana aiki, kuma za mu kuma a shirye muke ma mu saukar da kuɗin ya yi ƙasa. To amma wannan abin da shi muke biyan harajin da za a ɗora mana sakamakon ba mu sauka akan lokaci ba ko mu tashi akan lokaci ba, dole ba wani abu da za a yi maka kyauta, ko ba wani abu da za ka zo ka ce don Allah ya yi haƙuri. To wannan gaskiya ya tilasta mana sai da muka ɗauki kamfani musamman, baya da wani aiki illa ya zo airport da jama'arsa, a zo kawai ana tsarewa, babu wanda zai wuce da abin da ya wuce kilan da aka ce ya zo da shi. To a ƙoƙarin a yi wannan ɗin, jirgin sa ya yi delay, kuma su wannan ɗin ba kyauta za su yi wannan aikin ba, biyan su za a yi. Kun ga wannan ma ya ƙara wa Alhaji kuɗi, saboda duk wata hidima da za a yi a biya kuɗi, Alhaji ne za a ɗorawa. Za a yi maka hidima ta ainihin screening ɗin jakarka a airport, to sai ka biya kuɗin wannan, ba wani abu da za a yi kyauta. To saboda haka muna roƙon alhazanmu, do Allah in an je, muna kallon mutanen Indonesia za su zo su 250,000, 280,000, a ɗan ƙanƙanin lokaci sun wuce. Muna roƙon alhazanmu don Allah su ma su ba mu haɗin kai, domin wannan abin muna wakiltar Najeriya ne, muna wa nuna wa duniya gaba ɗaya su waye 'yan Najeriya, ya mu'amalar su take, ya haƙurin su yake, ya tsarin su yake, ya bin dokoki da bin tsarin su yake. Mu ɗin nan 'yan kaɗan da muka zo ba mu kai 1% ɗin 'yan Najeriya ba, ba mu kai ba, ba mu kai ma ɗaya, ba mu kai ma Abin nan ba. To amma mu ɗin nan kuma mu ne Najeriya gaba ɗaya. Yadda muka nuna fuskokinmu, muka nuna mu'amalanmu, muka nuna sha'awar ta bin tsarin da aka yi, to shi ne zai nuna ga yadda 'yan Najeriya suke. Yanzu ai ga muna magana 'yan Indonesia. Alhali ba dukkan 'yan Indonesia ba ne suka zo suka yi aikin haji, amma 'yan kaɗan da suka zo muna ganin tsarin su, kowa yana ainihin kallon yadda suke yi. To wannan muna roƙon alhazanmu da kuma ainihin wato shugabannin kuma alhazai na jihohi su ƙara kula mana. Sannan nan abin da zan ƙara, muna ƙara roƙo na musamman musamman ga hukumomin alhazai na jihohi, tunda ana yin bita da ake ilmantar da alhazan nan yadda ake aikin haji, abubuwan da ya kamata su kaucewa, abubuwan da ya kamata su yi, duka ana nusarwa. To muna roƙonsu don Allah, akwai wata matsala babba wadda take ganin muke ganin wato don Allah mu haɗa kanmu wajen magance ta. Akwai mutumin da zai zo daga kiwo, daga noma, daga kasuwancinsa da ya saba, ya taho zai je aikin haji. Bai saba fita ba. Ya zo airport, don Allah ga jakata ɗan kula min da ita, zan shiga ban ɗaki in dawo. Ashe ya sa abin mugun abu a cikin jakan nan. Ya sa ƙwayoyi wanda kuma can kisa ne. Ba wanda zai iya ceto ka in an kama ka da wannan. Shi kuma bai da yaren da zai iya bayanin me ya alaƙarsa da wannan kayan da aka kama shi da shi. In ma ka ɗauko masa lauya, lauyan bai jin yaren shi ma bai jin yaren lauyan, alƙalin bai jin yaren shi, shi bai jin yaren alƙalin. Ƙarshe sai ga ana kashe mutanenmu ba tare da haƙƙinsu ba. Amma kamar mutumin da zai zo a ce gashi ya haɗiye, an bashi wani ɗauri-ɗauri na irin hoda iblis ɗin nan, ya haɗiye a cikin cikinsa don ya samu ya fita. Kaga wannan an kama shi da wannan laifin, ba za ka ce masa bai sani ba. Wannan kan duk abin da ya jawo kansa, shi ya jawo kansa. To muna son duk Allah hukumar alhazai a wajen bita a nuna wa alhazai haɗarin wani ya zo ya ce jaka riƙe min jakata zan je ban ɗaki, da Allah kula min da jakata. Ba ruwanka da jakar wani, ko da kuwa tare kuke, ko da group ɗinku ɗaya, to ya ji da jakarsa ka ji da taka, baka san meye a cikin jakarsa ba, kamar yadda baka san meye a cikin zuciyarsa ba. To kar ka yadda ka karɓa, kar ka yadda ka karɓa, kawai ka ji da taka, ka tabbata kuma takan nan baka zo ka batta ba, dama ba zai ba abin nan, kar ka je ka batta kuma ka shiga ban ɗaki kafin ka dawo wani ya saka maka wani abin da ba shi kenan ba. Jakar kana kankan da ita dan gudun kar ka faɗa cikin irin wannan wato matsaloli. To wannan dai shine dan abin da muka yi domin dai abin nan. Kuma alhamdulillahi akwai abin da muka yi wanda kusan tun da aka fara zuwa aikin haji a Najeriya, tun da aka yi Najeriya aka fara zuwa aikin haji, to kusan ba a taɓa yin sa ba. Amma dai Allah ya ba mu ikon bana mun yi, wato manyan mutanenmu waɗanda suke sun sha wuya bara. Kaga mutum gwamna ne amma bai ya kan samu inda zai je kwanta a wannan VIP inda suke sauka. Kaga mutum sanata ne, sifika namu kansa ya samu irin wannan damuwar. Akwai gwamnoni da yawa da suka samu irin wannan damuwar. Mun ji irin abubuwan da gwamnan Neja ya ta bayani a kansu. To a ƙoƙarin mu wanke musu zuciyarsu, a ƙoƙarin mu kwantar musu da hankalinsu, sai muka samo gurin da ba a taɓa sama wa ɗan Najeriya komai matsayinsa ya zo ya amfani da wannan gurin ba. Wanda suke yi insha Allahu bana su ne muka je muka kama, wato wanda a nan ne za mu saukar da manyan mutanenmu domin hankalinsu ya kwanta. Bana ɗan Najeriya babba irin wannan ba ruwansa da tanti. Wato za mu kai shi ɗakin da zai je ya kwanta a Mina, gini wanda aka yi wato benaye masu komai masu abin nan, nan za mu saukar da su in Allah ya so ya yarda. Wanda kuma idan muka kai su wannan guri, to muna kyakkyawan zaton hakan zai zama wato ya faranta musu, ya wanke musu damuwar da suka samu abin nan. Kuma gaskiya wani lokacin muna roƙon su manyanmu wanda kuma ake samun irin wannan damuwa. Sama da wata 3 mun aika da dukkanin takardu zuwa ga kowace jiha, mun aika da takardu zuwa ga dukkanin majalisunmu da sauran manya-manyan ofisoshinmu na gwamnati. To Allah muna roƙon duk wanda zai je aikin haji kuma yana son ya amfani da VIP wato tent, to a ba mu sunayen mu je mu ko mu yi booking. To in dai ba mu da gwamnan jihar Jigawa da gwamnan jihar Rivers, wala ba wanda ya dawo mana da ansa. Mun yi tuni, mun yi tuni, mun yi tuni, ba da to matsalar da muke samu sai ya rage kwana 7 ko kwana 3 ko kwana kaɗan, sai a zo a ce dole sai an samu irin wannan gurin. To kuma gurin nan ba wai za ka same shi ba ne ran da ka ga dama, ko irin upgrading ɗin da ake yi, ka je ka kama guri ordinary, Wajen da sauran alhazai suke sauka, ka ce kana son ka ƙara biyan kuɗi a yi upgrading ɗinka a kai ka wannan VIP. To bana sun ce wannan babu shi, babu shi. In dai ka kama wani guri, to dole sai ka haƙura ka yi aikin hajjin ka a nan gurin. To kaga a ce mana ga manyan mu sun zo ba samu abin nan ba, inda mun tsaya muna jiran sai sun abin nan ɗin nan, kaga da gurin nan ba za mu kama ba. To amma duk da haka nan garanto aka yi mana, dole kaga sai sun zo sun ba da wannan kuɗin mun bayar, sannan ne zai zama ya tabbata an abin nan.
To mai girma ciyaman, batun tsafta tana ɗaya daga cikin abin da su kansu hukumomin Saudi Arabia sukan ta'allaka cewa lallai a ci gaba da wayawa da alhazai kai saboda gudun cututtuka, musamman irin su amai da gudawa. Amina, ina ga an fi ko ina yin ƙazanta. Wani tanadi aka yi, wani kuma albishir za a yi gurin ganin cewa musamman kaga ban layin ban ɗaki da makamantansu, sai kuma batun ita kanta biza, wani muhimmancin abu ne, saukarta sai a ce bata sauka ba, a yi ta kaji alhazai na ta ruwa a jihohi. Wani tabbaci ake da shi ba kan waɗannan abu guda biyu?
To gaskiya game da abin da ya shafi tsafta, duk wani mutum da zai mana aikin wato da ya shafi wannan guri da ake kira mashair, babban abin da muke tsayawa a kansa mu tattauna shine maganar wadatattun banɗakuna. Ka zo ka tadda wani tsoho ne bai iya riƙe bawali ya daɗe, tsohuwa ce ba ta iya riƙe bawali ta daɗe, to kuma ya zo kan layi wajen mutum 100 a gabansa. Da yawa mun samu da wani kawai sai dai ya saki abin da yake damunsa din a cikin taron mutane. Kaga wannan ba daɗi. To mun nuna musu lalle wani tanadi suka yi. A gaskiyar magana, alhamdulillahi, sun ɗaukan mana alkawari, kuma sun nuna mana wato abin da suka yi, wannan me yake kiransa, wato da suka nuna mana hoton gurarensu da irin banɗakunan da suka tanada. To mun lura da ya ɗara waɗanda ake tanada mana a da, da yawan banɗakunan da kuma yawan ɗakunan kowane banɗaki. To muna kyakkyawan zaton ko da ba a kawar da wannan matsala gaba ɗaya ba, muna kyakkyawan zaton za ta ragu a bana saboda ƙaruwar yawan banɗakunan da ƙaruwar yawan ainihin wato ɗakunan da kowane banɗaki yake da shi. Muna zaton wannan zai taimaka a sami wannan maslaha insha Allah. Sannan bayan wannan kuma akwai magana da ita ajiya yanzu ta yi, ta ce ta biza. To biza ɗin nan, tun kafin ma mu yi waccan tafiyar wadda na je na kwana 21, wanda a nan ne Allah ya taimake muka samu wannan ragin da na yi muku bayani. To mun bibbi hukumomin su immigration, mun tattauna da su wato akan wannan matsala. Muna son su taimaka su ma kada a samu abin da zai zo ya jinkirta abin. Sannan kuma daga tsarin da muka ga ita kanta Saudiya ta yi na lokacin da take tunin wato tunanin ta fara yin bizar, kamar bizar nan za a fara yin ta da wuri ta yadda kafin lokaci ya ƙure kusan an yi an gama. Sannan kuma su ɗin mun yi abin da wani lokaci akan samu matsala ta na'ura, su ma ba yin su ba ne, amma dai su dai daga irin alkawarin da suka yi mana da tabbacin da suka ba mu, muna kyakkyawan zaton za a samu sauƙin wannan matsalar insha Allah. Kuma wannan faɗakarwa da aka yi za ta ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da tuntuɓar su, tunda yanzu mun je mun gama da wancan matsalolin, yanzu matsalolinmu na cikin gida wanda muka san suna kawo alaji cikas, su ne za mu bi duk ofishin da ya kamata mu tattauna da su. Mun bi manya-manyan jami'an tsaro mun tattauna da su, sun ba mu shawarwari masu matuƙar amfani. Mun bi ma'aikatan kiwon lafiya, sun ba mu shawarwari masu matuƙar amfani, duka dai domin mu zama an mu kanmu an ilmantar da mu abin da ya kamata mu yi wa alhazan nan don a sami sauƙin abin da ake fatan a samu sauƙinsa. Wannan shine.
To Prof, kusan tambaya ta ƙarshe. Shin akwai wani tanadi na musamman ne da aka yi wa mata da masu buƙata ta musamman?
To a gaskiya ba zan iya cewa an yi wani tanadi daban da wanda aka saba yi ba. Ita dai mace dama kullum babban abin da take buƙata wato ta zama ta sami wato kulawa ta yanda ba za ta ruɗe ba, wataƙila saboda ba ta kusa da wani mijinta ko babanta ko ɗanta. Abin da ake buƙata a ba ta ilimi, ta abin nan ta ilmantu game da abin da ya kamata ta yi, a ba ta dama da mata kansu masu wanda su faɗakar da ita. To mu a tanadin da muka yi, hatta wa'azi da za a yi, mun tanadi mata wanda su ma za su yi ƴan uwansu mata, saboda duk yadda mace ta kai da wayewa akwai tambayar da ba ta iya wa namiji ba, komai tsoron Allah wannan namijin. To mun tanada musu mata Waɗanda za su faɗakar da su domin ainihin su iya bayyana musu damuwoyinsu. Ba mu da wani abu da muka ce wannan in ba irin wannan ɗin wanda aka ce an tare da ɗan mace. Shi kuma wanda yake mai buƙata ta musamman, to shi ma wannan Alaji ne wanda kuma duk abin da ya kamata a yi masa wajen da za a samu masa gurin zamansa, in mota ce, in abin da zai shiga da shi jirgi ne, ko yadda zai fita daga jirgi, duk wannan akwai tanadi wanda insha Allah za a yi amfani da shi wajen aiwatar da shi dan sama masa sauƙi insha Allah.
Karamakallah, wani abu wanda aka fi fama da shi batun ɓatar alhazai. Wani tanadi kuka yi kasancewar ana fama da duk shekara za ka ga yawanci alhazai suna ɓata a irin wannan yanayi na aikin haji lokacin gudanarwa?
To wannan gaskiya ka san abu ne wanda ba wai a Makka ba, inda zai je baya jin yaren mutanen garin, ba sa jin yarensa. Ko a Kano ne ka shigo da mutum baƙo kuma wanda ya fito daga ƙauye, to dole ne za ka samu wani ya ɗan sami abin nan ɗimuwa. Wani lokacin ba ɓatan ba ne kawai, mutum zai kalli nan ne a matsayin gabas ko a kalli nan a matsayin yamma, ya ga nan ta koma arewa, nan ta koma kudu, sai ya kasa gane hanyar zuwa gidansu. Wani daga masallaci zai fito, kamar yanzu ka zo Madina, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fito daga wannan ƙofar, shi bai da tunanin ko ya karanta wannan ta ƙofa nan ba nawa ya shiga, ya shiga ya yi sallah, a ƙarshe ya fito, ya shiga ta nan, ya fito ta nan. To abin da ya gani lokacin nan bai abin nan ba, sai ga dan dalili kaɗan da ya sa ya bata. To gaskiya a bana tanadin da aka yi da mun sai mun akwai wani agogo da za a sa wa kowane Alaji. To aka samu ɗan rashin fahimta tsakanin hukumar alhazai da su hukumar Saudiya, saboda wata na'ura ce suna ganin ba ta za ta ɗan zama barazana ga harkokinsu na tsaro, da haka ba su amince da wannan ba. To amma duk da haka nan, wannan abin da ake sa masa a hannu, akwai wani abu zai gan shi wani ɗan baki haka na kwamfuta. To duk labarin shi alhajin ina ne, a wani gida yake a Makka, daga wace jiha ya zo, har komai na ɗakinsa duka yana nan a jikin wannan alama da aka abin nan. So in har ya ɓata, to za a yi amfani duk inda yake, in Allah ya yarda za a yi amfani da wannan a kawo shi inda ya kamata. A kuma sannan mutanenmu da yake za mu ƙara jawo hankalinsu da kowa ya tashi aikin da ya kamata ya yi domin taimaka irin wa'annan. Wani za ka ga ma'aikacin ne ko na jiha ko na ƙasa to kuma alhazai, amma ya ga Alhaji ya ɓata, amma wataƙila shi buƙatarsa ko ayyukan da suke gabansa su ne a gabansa, ba zai ba da lokacinsa ba. To gaskiya muna wa'azantar kanmu, muna ƙara wayar da kan junanmu akan cewa aikin da muka je wato shine a gabanmu. Ko da za mu haƙura da aikin hajjin mu, a ce ba mu yi aikin hajji ba, amma dai mun tsaya mun ba da kulawa ga alhazanmu. In wannan ya ɓata, ga yadda za a yi a samo shi, in Allah ya da wannan duka yana cikin tunaninmu.
To ciyaman, na ga abubuwan suna da yawa kuma ga shi an kusan lokaci. A batun harkar asibiti, shi ba abu ne mai mahimmancin gaske, kuma na ga ka ce an samu sauƙi a abubuwa da dama. Kuma lokacin akan tafi da likitocin da magungunan mu na Najeriya. Shi ma akwai wani yunkuri da aka yi aka samu sauƙi, ko a maganin a can za a sha kuma da namu ake tafiya, ko kuma musamman ba akwai tsofaffi su ma ya za a yi da su da makamantansu a wani ƙasar Saudi Arabia, da kuma asibiti mafi kusa daga abu ya samu, ya za ka yi da shi?
To gaskiya wannan mun yi shawara, mun yi shawara, mun yi shawara, ko da lokacin da muka je ɗin nan da zuwanmu da muka yi wancan da wannan da muka yi na kwanan nan wanda na jiya, wato babban abin da muka fi dubawa, ina ne ya kamata ya zama asibitocinmu. Sai muka ce to yanzu abin da ya kamata mu dakatar da ayyana guraren da za mu ɗauka mu yi amfani da su a matsayin asibiti har sai mun zo da likitoci, mu je tare da su mu duba gidan da muke so ya zama asibiti, su gamsu da wannan gidan ya cancanta ya zama asibiti. To ƙari akan wannan, a karan farko ita ma kanta hukumar Saudiya sai ta ƙirƙiro wani service provider wanda da babu shi. Shine dole ko kana so ko baka so, ƙasar ka sai ta ɗauki wani adadi ko wani kamfani wanda shi kuma harkar lafiya kawai sai ya yarda wannan gurin ɗin, bayan likitocin ka sun gamsu da wannan gurin, to shi ma sai ya nuna ya gamsu da shi, sai ya nuna irin gamsuwarsa da likitocin da aka zo da su da nasu da za su yi aikin, dukkanin su zama an gamsu da ƙwarewarsu. Sannan irin magungunan da za a yi amfani da su sai sun yi supervision, sun tabbatar da ingancin magungunan. Akwai magungunan da ko mun je can ba za mu iya samun su ba.
Duk abin da ya shafi malaria, su tunda ba su da ita ba sa tana da maganinta. To kaga mu dole mu tafi da irin wayannan magunguna. To za saboda haka akwai magunguna da za mu je da su, akwai kuma magungunan da a can za mu saye su. To amma duka da wanda za mu je da su da wanda za mu saya a can, dole sai ka yi shawara kuma da waɗannan hukumomi na Saudiya. Ce eh, wannan maganin game da cuta kaza ba matsala, wannan sai sun zo sun samu nutsuwa game da irin maganin da za ka yi amfani da shi ka ba wa alhazanka. So wannan ƙari ne aka samu, su ma watakila sun lura da wata matsala da ake samu game da harkar kula da lafiya din, shi suka ƙirƙiro wannan kamfanin. To kamfanin sai suka ƙirƙiro iri biyu. Akwai kamfanin da shi in ka ɗauke shi to ba ruwansa ma da likitocinka na Najeriya, 100% su za su yi handling ɗin to kulawa da lafiyar alhazanka. Amma wannan yana da tsada, saboda ba za mu iya yin wannan ba. Gara mu ɗauki dai wanda za a zo a yi mana supervision, a ba likitocinmu da nasu mu shawarwari na yadda abin da ya kamata su yi. To wannan shi yana da sauƙi, amma fa kowane Alhaji sai ya biya kuɗi sannan a yi masa wannan. Wanda mu lokacin ma da muka zo muka tafi, ba mu tafi da tunanin akwai wannan ƙarin da za mu samu ba, tunda babu shi a cikin tsarin abin nan. To kuma dama tunda ba mu ne za mu yi screening ɗinsu ba, saboda haka sai a can ɗin muka same su, muka kuma yadda wannan ya ɗauki wancan kamfani, kowa da ya ɗauki irin kamfanin da ya ga ya yi masa. To wannan akwai tanadi musamman da aka yi gaskiya domin kula da lafiyar alhazai fiye da ba sauran.
To Chairman, duk waɗannan abubuwa da ƙa'idoji da aka zayyano cewa ana buƙatar a cimma su kafin wannan lokacin, kana ganin duba da lokaci yana karatowa, akwai isasshen lokacin da za a iya, wato Najeriya za ta iya cimma waɗannan abubuwa?
To ai babu wani abu da ya rage wanda ba a yi ba. Dama abin da ya fi komai wahala, ka samu dai ka yi booking ɗin adadin alhazanka, tunda shi ne yake da lokaci wanda daga 14 ga wannan watan na February da muke ciki, in baka riga ka kama wa alhazanka ka adadin alhazan da kake so su yi aikin haji, in baka riga ka biya ba, to ko Alhaji ɗaya ba zai aikin haji daga Najeriya ba. Haka kuma duk ƙasar da bata samu ta yi wannan ba kafin 14 ga wata. Alhamdulillah, Najeriya ta gama da wannan issue, an gama. Maganar abin da ya shafi gidaje, musamman ma a Makka, wanda kuma wannan shi abu ne da ya fi shafar hukumar alhazai na jihohi. Amma dukkaninsu mun zo bayan an yi screening na alhazan da na kamfanonin da za su yi mana hidima. To a ƙa'ida in ma kamfani 100 ne muka tabbatar da zai iya yin wannan aiki kuma ya cika ƙa'ida, to haka nan za mu tura wa jihar Kano adadin wannan kamfanoni guda 100, haka kuma za mu tura Sokoto adadin kamfanoni guda 100, Katsina ma haka. Duk abin da aka turo ko jiha haka za a tura ko jiha. Ga kamfanonin da aka tabbatar da sun cika ka'idar yin irin wannan aikin da kuke so a yi muku, ga sunan guda 100, ku zaɓi wanda kuke so. Ba za mu zaɓa ko jiha kamfanin da za ta yi zai ba ta gida ko abinci ba. A'a, wannan kamfani kaza sun iya, an yarda sun cika ka'idar da za su iya wa alhazai abinci, wannan za su iya bada, amma ku ku zaɓi a cikin wayannan adadin gaba ɗaya wanne ne kuke so. Kowace jiha za ta ayyana, to suna son kamfani Alif, wannan ko kamfani Ba ko kamfani C ko kamfani D, kowace za ta zaɓi nata. Bayan sun gama za su aiko mana. To don gudun kar a yi kan gaba, wato a yi abin nan baya da ƙura, sai muka zo mu kuma muka yi engaging ɗin kowane kamfani. Kai wannan kamfani, jiha kaza da jiha kaza sun zaɓe ka, kuma ga abin da za su biya ka, in ka yarda ga takarda. Kowanne sai da muka zauna a wancan tafiyar da muka yi, muka zauna muka yi rubutu da shi, ya sa hannu, muka sa hannu, don gudun kada mu dawo cikin azumi za a zo a je a yi supervision a yi komai, sai kuma ya zo ya ce a shi ya samu wata ƙasa ta bashi farashi da ya fi namu, sai haka shi yanzu ya soke wannan. To akwai takarda da muka yi akan duk waɗanda wata jiha ta zaɓa don gudun kar a sami irin wannan matsala ɗin. So duk waɗannan abubuwa da kake tunanin ya za a yi su, ni a fahimta ta kusan an yi an gama. Ina baka labarin dai abubuwan ne. Abinda ku ba ka ga ba a yi ba, to lokacin yin sa ne bai ba. Kaga kamar zama a Mina, lokacin sa bai ba. Lokacin sauka a Madina, motoci kake buƙata wanda za su ɗaukar maka alhazanka daga Madina su kai maka su Makka, ko alhazanka wanda za su zo daga Makka su kai maka su ainihin wato filin Arafa ko filin Mina ko filin Muzdalifa. To duk wannan ka riga ka je ka biya, kana jiran lokaci ne yayi kawai aiwatar da abin da aka yarjejeniya a kansa. Da haka dan duk abin da muke magana nan ba wai nan gaba ne za a yi su ba. In ku akwai abin da za a yi shi nan gaba, to lokacin yin sa bai yi ba. Amma dai kai ka riga ka yi tanadi komai, kamar manomi ne ya tanadi taki, ya tanadi iri, ya tanadi komai, kaga ruwa so jira yake kawai ruwan sama ya sauka ya je ya shuka a gona. To duk wannan abubuwan alhamdulillah mun tanade su zuwa yanzu.
Alhamdulillah, ina ganin kusan mun taɓo ɓangarori da dama masu mahimmanci da ya kamata al'ummar Najeriya, musamman su maniyyata, su sani don fahimtar inda aka dosa a ayyukan wannan hukuma ta NAHCON. A nan ya kamata mu sallama, amma watakila kafin nan ba mu sani ba, watakila ciyaman yana da saƙo da yake so ya isar ko ga
Ni saƙona dai, ina ƙara jan hankalin hukumomin alhazai na jihohi mu haɗa kanmu. Hidiman nan duk guda ɗaya ce muke yi. Dukkaninmu Alhaji ya zama shi ne a ranmu, ba abin da za mu samu ba. Mu zama muna da tunani, farkon abin da muke so mu daɗaɗar da Alhaji, mu sa Alhaji farin ciki, mu sa Alhaji ya riƙa kallon mu a matsayin wanda suka damu da shi, suka damu da jin daɗinsa, suka damu da farin cikinsa. To Allah ina roƙonsa mu haɗa kai wajen yin wannan. Kada mu yi abin da zai zo don kawai wani dalili ya sa shi kuma alhajin yana ganin kamar ba mu damu da shi ba, mun fi damuwa da kanmu. Na biyu, ina son su kuma maniyyata. To Allah, duk abin da aka ce an tanada ko ana buƙatar a yi, ana buƙatar a zo a koyi ilimi, an kira ka wajen bita, ka yi ƙoƙari ka zo. Akwai abin da za ka amfana, ba wai kawai aikin hajji ba, ya ma za ka tsare mutuncin ƙasarka, ya za ka ba da hoto mai kyau game da yadda za a karɓi suwaye 'yan Najeriya. Duk waɗannan abubuwan ana koyar da su. Sannan in ka je ibadan nan, in baka iya ta ba, sai ka je kawai ka kashe kuɗinka ka dawo baka amfana ba. Abin da ake yi kuma, kar ka ji kunya tambaya. Duk abin da ba gane ba, ka tsaya ka tambaya. Wannan yana daga cikin abin da nake ƙara jawo hankali. Sannan ina kuma ƙara jawo hankalin al'umma ta ƙasa gaba ɗaya. Gashi dai ayyuka na alkhairi an yi, amma waɗansu kuma wannan ba shine burinsu ba. Ya za su yi su ɓata sunan waɗanda suke jagorantar aikin nan, ko ma gidan alhazan ma gaba ɗaya, a riƙa ƙoƙarin ana ta wasu maganganun da baka tabbatar da labari ba, ka zo kai ta bayar da shi don kawai ka biya wata buƙatar ka. Wannan ba shi muke, ba shine abin buƙata ba. Aiki ne ake yi, muna wakiltar wani rukuni daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar, muke wakiltar ɗaya. Saboda haka nan ka yi kalmomi masu alkhairi. Manzon Allah yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kuma ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ka je kai ta sharri a jaridu, kai ta sharri a gidajen rediyo, kai ta faɗin kalmomi, wannan baya da amfani. Wannan ba sai kayi ba zaka cimma wani gurin ka. In Allah ya kaddara zaka cimma wannan gurin, ko zaka samu wani abu, ko zaka samu wani mukami, ba sai kai ma wani sharri ba, ba sai kai ma wani kage ba. Sannan idan kana da bakin faɗin sharri, ka riƙa faɗin alkhairin da aka yi. Amma in an yi alkhairi, kai shiru. In ka ga kuskure, ko da baka tabbatar da ya faru ko bai faru ba, ka saki baki kana ta magana da Allah zai tambaye ka ran da baka da amsa zaka ba Allah. To muna fata jama'a a kame baki, in wani abu ka hango wanda ya kamata ka abin nan, ƙofa a buɗe ka ba da shawara cewa kana ganin kar a yi kaza, kana ganin a yi kaza. Wannan shine abin da nake jan hankali a ƙarshe, da fatan Allah ya sa mu amfana gaba ɗaya. Allah ya ba mu ikon a yi aikin haji lafiya, a je lafiya, a dawo lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon yin karɓaɓɓen aikin haji gaba ɗaya. Shugabanninmu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu imani da adalci da lafiya domin ci gaba da ainihin riƙe amana da Allah ta'ala ya ɗora musu. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum warahmatullah.
DW Hausa.